Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 5. Har sai da ya gama ya ce, "Zan iya tafiya." Na miƙe tsaye, sai kuma na dawo na zauna ina jujjuya hannuna. Ya tsayar da hankalinsa a kaina ya ce, "Akwai wani abu da yake so ki gaya min ne?" Ni shiru kamar ban ji shi ba, ina ci gaba da jujjuya hannuna. Sannan na ɗauko kai a hankali na ce, "Idan na haifi yaron, ina son zan bayar da shi adoption." Yi shiru yana kallo na fuskarsa da mamaki, sannan ya ce, "Kin tabbata? Kin tabbata wannan shine abin da yake buƙata?" Na gyaɗa kaina, na tabbata. Ya girgiza kansa. "To, za mu yi magana da mahaifinki." Shi ma kamar na ji ya yi magana mai kama da haka. Na ce, "Shekara ta 21, ina da damar da zan yanke wa kaina hukunci." Ya duba fayil ɗina, maybe yana so ya tabbatar da shekarun nawa ne. Sannan ya sake kallo na ya ce, "To, mahaifin yaron fa? Shi ma muna buƙatar sahalewarsa. Akwai buƙatar shi ma ya ba shi da mahaifi, ban san wanne ne mahaifinsa ba, fyaɗe aka yi min." Kalmar fyaɗen da na faɗa ya saka hawaye ya fara bin fuskata, wanda hakan ya dawo da hankalinsa kaina. Na ga alamun tausayi a fuskarsa, sai kuma ya ɗan rubutu a cikin takarduna, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da ya faru gare ki, amma duk da haka ina son ki koma gida ki zauna ki nutsu sosai ki tunani. Idan kika ji dai tabbas hakan kike buƙata, idan kin sake zuwa sai mu ɗauki wani mataki na gaba. Akwai takardun da ya kamata ki sani. Sannan kuma ki zaɓa open adoption kike so ko kuma close adoption. Shi open adoption shine wanda za a baki dama ki rubuta bayananki, yanda iyayen riƙon yaron da yaron za su dinga samun ku lokaci zuwa lokaci. Shi kuma close adoption shine wanda bebin ba zai taɓa sanin ki ba. Ba za ki taɓa samun wata alaƙa ta kulle tsakaninki da bebin ba." Direct na ce, "Close adoption, close adoption nake son na bayar da bebin." Ya ci gaba da girgiza kansa. "Please Safiya, ki tunani, ki tunani akan wannan lamarin." Na ce, "Na yi ai, na yanke shawara. Wannan shine abin da nake so." Ya ce, "Okay. Amma akwai tsare-tsare. Dole sai kin je kin yi tunani akan haka. Idan kin dawo next week sai mu ga abin da za mu yi." Na gyaɗa kaina, "Okay, na gode," na miƙe zan tafi. Har sai na buɗe ƙofa sai kuma na rufe ina kallon sa na ce, "Sai kuma wani abu. Ba na son babana ya sani, ba na son kowa ya sani." Ina fita na hango Mustapha yana tsaye a corridor ɗin yana kallon ƙofar ofis ɗin da na fito daga ciki. Na ɗauke kaina ne kamar ban gan shi ba, na zo na wuce shi. Ya biyo bayana yana gyaran murya. "Dan tsaya ki ji mana. Akwai mutum ba tsaye tun ɗazu yana jiran ki." Ban kalle shi ba, ban kuma tsaya ba, ya ci gaba da bina. "Ni ma ba ni na kawo kaina ballanta naki wulaƙanta ni. Cewa aka yanzu in jira ki, in kin gama in mayar da ke gida. Shi ya saka na taho, ba wai dan ina son hakan ba. Kin san ni ina jin maganar Mommy da Daddy, in sun gaya min bana tsallakewa." Na tsaya da tafiyar da nake yi, na juyo ina kallon sa cikin ido, yayi murmushi. Sai kawai na girgiza kaina na juya na ci gaba da tafiya. A raina na ce, ba shi da wannan darajar, so yake na kula shi. In na kula shi kuma na bashi abin da yake so kenan. Ya ci gaba da bina. "Ji mana, motar tana can side ɗin ba nan ba. Zaɓi biyu gare ki, in ma ki bi ni kai gida kamar yadda iyayenmu suka ce, ko kuma ki tafiya ƙafa har gida. Kuma a yanayin nan naki abu ne da ba zai yiwu ba." Still ban ce komai ba, ni hanyar side ɗin inda na bar Daddy ɗazu. Ya ci gaba. "Okay, kina da wani zaɓin na zuwa gida kenan. Maybe za ki samu ne baki lift, ba wahala zai yi miki ba. Ina nufin tunda kin saba ai, tunda har tsaraba kika samu saboda shiga motar mutane." Na juya fusace na buga masa handbag ɗina a kansa. A raina na so a ce tana da nauyin da za ta iya ji masa ciwo. Ya dafe kan, "Au, me na yi? Daga faɗar gaskiya? Ai dama ita gaskiya ɗaci gare ta." Na juya na ci gaba da tafiya ganin yadda mutane suka juyo suna kallon mu. Ya ci gaba da bina yana so inda na dake shi. "Kar ki damu, na yafe miki. Ni ba na fushi, aikin sani. Ko da zan yi fushi ma ba zan yi fushi da wife ɗina ba. Yanzu mun manta da duk wannan, ki zo ki bi ni mu je in kai ki gida kamar yadda Mommy ta ce. Idan kika yi hakan shine ba zan gaya wa Daddy inda kika je ranan nan ba. Ba zan ba shi labarin mai Tesla ɗin nan ba. Ina ga ai ba zai wahalar ganowa ba da wannan motar, musamman aka yi la'akari da rashin girman makarantar ku. Ina da tabbacin shi kaɗai yake da irin mota a cikin makarantar." Na dakata da tafiyar da nake yi, amma ban juyo ba. Sai da na rufe idona na ja dogon numfashi, da fatan zan hana kaina sauke mari kyakkyawa akan fuskarsa. Na juyo da murmushi a tawa fuskar ina kallon sa nace, "Look Mustapha, daga maganganunka na fahimci cewa har yanzu baka samu labari ba. Daddy ya fasa aura min kai. Saboda na gaya masa bana son ka. Don haka ka daina bina, ka je kai rayuwarka. Sannan ka daina yi min barazana don ba za ta yi aiki ba." Daga inda ya da fuskarsa na fahimci cewa Mummy bata gaya masa ba. Maybe tana fatan za ta shawo kaina ne na amince da aurensa. Maybe shi yasa ta ga ba sai ta gaya masa ba. Ya ce, "Ƙarya kike yi. Dama ki maƙaryaciya ce." Na daga kafaɗa ta. Tabbas ni maƙaryaciya ce. Na sha mutane da yawa ƙarya, mutanen da suke da muhimmanci a rayuwata. Amma ba zan ɓata lokaci na wajen yi maka ba, saboda ba kai darajar ba. In baka yadda baka tambayi Mommy. Na juya zan tafi.
Sai dai kuma har na yi taku biyu sai na tsaya na kuma juya ina kallon sa na ce, "Sannan game da cikin jikina, ni na yadda akwai kiyama, na san kuma ni da kai za mu je can. A can ne kuma za mu ƙarasa maganar." Sai da na nisa sannan na fahimci baya bi na. Kuma sai a lokacin na fahimci na yi ɓatan kai, na bi hanyar da ba ita ya kamata in bi ba. Sai da ni tambaya sannan na gane inda na baro Daddy. Ina zuwa na tarar da Momi a zaune a waje. Na ƙarasa gurinta ina haki saboda tafiyar da ne kuma da sauri. Ta miƙe tana goge min gumin goshi na da hankicin hannunta. "Ya na ganki a ƙafa? Ina Mustapha da na tura ya ɗauko ke mai da ke gida ki huta?" Na ce, "Ban san inda yake ba, ba gida zan je ba. Ya Daddyn, sun gama?" Ta koma ta zauna ta ce, "Eh, sun gama. Na gaya miki fa ba wani abu ne za a yi masa mai wahala ba. Bacci dai yake yi yanzu." Na wuce ta na shiga ɗakin, na gan shi yana ta bacci. Kuma ko daga yanayin yadda yake numfashi, na fahimci aikin da aka yi masa ya sauƙaƙa masa numfashin sosai. Na zauna a kujera kusa da gadon, na kama hannunsa tare da sauke ajiyar zuciya. Na ce, "I love you so much, Daddy, komai zai tafi daidai insha Allah." Amma ni kaina da na faɗa sai na ji ban yarda da abin da na ce ba. Saboda a ƙasan zuciyata ina jin cewa wannan shine wasa farin girki. Saboda zuwa yanzu na fahimci cewa tashin hankali wani suna ne ga ahalinmu. Har dare ina tare da Daddy, duk da yadda Momi take taimaka magana tafiya gida, amma ban tafi ba. Na farko saboda bana son tafiya da Mustapha. Na biyu saboda ina so in kasance da Daddy, duk da cewa ba kula ne yake yi ba. Sai da daddare sannan Daddy da kansa ya ce ni da Momi mu bi Uncle Sufyan mu tafi gida. Sai a lokacin na sake ganin Mustapha. Dan tunda muka rabu da shi bai dawo ba. Momi ma ina jin da tana cigiyarsa. Na ga sun tsaya sun yi maganganunsu da Momi, sannan ta taho muka shiga mota muka tafi. Tunda muka shiga motar kuma bata ce min komai ba har muka je gida. Da muka je ma bata yi min magana ba sai suka kama hirarsu da Anta Hajjo. Ni kuma ni min sallama na shiga ɗaki. A ɗakin ne sallah ni shirin kwanciya bacci. Kamar kullum ina kwanciya dukan damuwoyin da nake da su suka sauka min. Amma a daren yau abin da ya fi tsaya min a rai shine Muhammad. Maganar sa ɗazu da Mustapha yayi ta taɓa min ɓangaren da nake ta ƙoƙarin binnewa a zuciyata a kwana biyun nan. Ba na son buɗe fejin tunaninsa, don ba na jin zuciyata za ta iya ɗaukan halin da na san yana ciki a yanzu. Na cutar da shi iyakacin cutarwa, amma kuma bana jin ko da a raina cewa abin da ni din ba daidai ba ne ba. In na gaya masa gaskiya zai kasance da ni komai tsanani komai wuya. Ni kuma ina tafiya ne da jiran wani bam ya tarwatse da ni, bana son kuma ya shafe sa. So ne ke yi tsane ni, tsanar da za ta saka ya manta da ni kai ya ci gaba da bibiyata. So ne ke ya samu wacce ta dace da shi, ya auren sa ya gina kyakkyawar rayuwarsa da iyalinsa. Irin kyakkyawar rayuwar da muka fara tsarawa za mu ni da shi. Na fara ƙoƙarin hasaso ko me yake a yanzu, ko me yake yi, ko yayi bacci. Na duba agogo na ƙarfe 9. Ma'ana ƙarfe 8 kenan a Najeriya. Na san bai yi bacci ba yanzu. Mafi yawancin lokaci 10 yake yin bacci. A irin wannan lokacin mukan kasance muna yin waya ne. Na fara ƙoƙarin hasaso sa a cikin ɗakinsa. Ba na jin akwai wani ɓangare a ɗakinsa wanda ban sani ba. Saboda yawan video call ɗin da muke yi idan yana ɗakin. Na tuna da wata hira da muka taɓa yi a cikin irin hirarrakin mu na yadda muke tsara rayuwarmu. "Kuma za ka yi kyau da fararen kaya." Ya ɓata fuska, "Wa ya gaya miki fararen kaya zan saka?" Na ce, "Angwaye ai farare suke sakawa ranar ɗaurin aure. Ni kuma in saka farin leshi da sarƙar gwal mai hotuna. Irin amarya da angon nan." Yi dariya, "Oh fiya. Au a tunanin ki ni ma kamar kowa ne da zan yi abin da kowa yake yi? Ai ni na musamman ne. Wani abu na musamman zan saka." Na ce, "Okay, to menene na musamman ɗin? Wace kala za ka saka? Pink ko yellow?" Ya kyalkyale da dariya. Sai kuma ya juya bayansa yana kallon ƙofa. "Kin ga kin saka ni ina dariya a ɗaki ne kaɗai. Kan mutanen gidan nan su ce nutukan kaina sun kwanci." Na ce, "To ka bani amsa mana. Ka san ko har na gano ka da yellow shadda ranar ɗaurin aure?" Ya kuma yin dariya, fuskarsa cike da nishaɗi. Dan lokacin bashi da wata matsala a duniya. Na ce, "Da gaske nake fa, farar shadda za ka saka." Ya ce, "To wai saboda me zan saka fara?" Na tura baki na kwaɓe fuska zan yi kuka, har da bubbuga hannuna akan katifar da nake zaune. Ni dai Allah sai ka saka fara. Allah in baka saka ba ranar kuka zan ta yi. Ya ce, "Okay, okay shagwababbiyar Daddy. Na ji zan saka fara, amma ba shadda ba, sai dai yadi." Na ɗan yi tunani, sai kuma na gyaɗa kai cikin nuna amincewa. "Okay, Allah ya taimake ka. Ranar da ka sha rigima." Ya ce, "In dai rigima ki ce ai na saba da ita. In an tashi kawo kayan lefe har da zanin goyo za a saka. Dan na ga alamar in kika fara wata rigima sai na goya ki sannan za ki yi shiru." Na rufe fuskata ina dariya. Ya ce, "Da gaske fa zan iya. Kawai ki jira lokacin ki gani." Cikin tunanin bacci ya ɗauke ni, a cikin baccin ne kuma ne mafarki da shi. Sai dai a cikin mafarkin ba dariya yake kyalkyalawa ba. Fuskarsa a murtuke take da irin kallon da yake min ranar da muka rabu da shi. Ina tsaye a ƙofar ofis ɗinsa, hannaye na biyu riƙe da cikina. "Na tsane ki," ya faɗa min cikin ɗacin murya. "Na tsane ki fiye da yadda na so ki."
Ke ce mafi ƙasƙancin halitta da ta taɓa wanzuwa a doron ƙasa. Sai kuma ya ɗauko bindiga daga cikin aljihunsa ya harbe ni da ita a ƙirji, daidai sai cin zuciyata. Na saki cikin da sauri na dafe ƙirji na ina cewa, "I'm sorry Muhammad, I'm sorry." Jini an riƙe kafaɗuna duka biyu ana girgiza ni da ƙarfi. "Safiya, ke Safiya!" Da muryar Momi. Na buɗe ido na a firgice, saura kaɗan in faɗi daga kan gadon. Sai a lokacin na fahimci mafarki nake yi, daga alama kuma maganganun da nake yi a mafarki sun fito fili. Ne ƙoƙarin daidaita numfashi na tare da karanto addu'a, sannan na dafe kaina da hannu ɗaya. Har a lokacin ina jin amsa kuwa muryar Muhammad. "Na tsane ki." Mummy ta ce, "Wani irin mafarki ne kike yi haka, Safiya? Waye kuma Muhammad?" Ni sauri na kalle ta idanuna a buɗe. "Muhammad? Waye Muhammad?" Na mai mata da tambayar. Ta ce, "To ni kiya tambaye ni? Ke yake ambatan Muhammad cikin baccin ki kina ba shi haƙuri." Na girgiza kaina, ni ban san wani Muhammad ba, mafarki ne kawai. Ni ba zan iya tuna mafarkin ma da na yi ba. Sai ne sauri na koma na kwanta tare da jan bargo na lulluɓe har fuskata tare da rufe idona da ƙarfi, ina sauraron yadda zuciyata take bugawa da ƙarfi. Bakina yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na san a yanzu idan Mummy da Mustapha za su haɗa bayanan da suke da su a guri ɗaya, to tabbas za su iya tracing ɗin Gidado. Ba zan iya kwatanta ganin an yi knocking ɗin gidansa Gidado an gaya wa iyayensa cewa ya yi wa ɗalibansa ciki ba. Wannan mugun tunani shi ya yanke min dukkan baccin wannan daren. Kwanaki biyun nan suna daga cikin mafiya muni da tsanani ga rayuwar Gidado gaba ɗaya. Kwanaki biyun nan a ɗaki ya yi su. Mafi nisan inda ya fito shine falo ya gaishe da Abba ya juya ya koma. In an tambaye sa me yake damun shi sai ya ce ba shi da lafiya. Babu abin da bai ce yana damunsa ba. Ya ce kansa ne yake ciwo, ya ce cikinsa. Da daddare kuma da mama ta shiga har ɗaki ta masa tambaya, sai ce kwakwalwarsa ce take ciwo. Kamar abin dariya, amma kuma bai ba mama dariya ba, don sosai hankalinta yake a tashi akan halin da gudan ranta yake ciki. Haka zalika ba abin dariya ba ne a gurin Gidado, don shi a lokacin da ya faɗa din har ga Allah, ji yake da gasken kwakwalwar tasa ciwo take yi. Sai dai kuma bai san yadda zai misalta ciwon ba. Zuwa lokacin kowa a gidan ya fahimci halin da yake ciki. Zuwa lokacin kuma kowa ya fahimci koma menene yake damunsa yana da alaka da Safiya. Saboda dama kowa a gidan ya san da zaman Safiya. Ya san kuma da girman matsayinta a zuciyar Gidado, har Abba. Sai dai duk da sun san cewa abin ya shafe ta, amma ba su san takamaiman menene ya faru ba. Sannan shine abin da mama take ta tambaya, amma ta kasa samun amsa. Daga baya dai kuma sai ta yanke shawarar ta saka dan uwansa kuma abokinsa. Tana saka ran zai iya gaya masa abin da su ba zai iya gaya masa ba. Bayan ta yanke wannan shawarar sai ta kira Al'amin a waya, wanda yake aboki kuma cousin ga Gidado. Ta kuma nemi ya zo gidan ya duba halin da dan uwansa yake ciki kuma su yi magana. Da yamma bayan ya taso daga gurin aikinsa ya zo gidan, ya gaishe da mama. Ta tambaye shi lafiyar mahaifiyarsa Mami da amaryarsa Humaira. Ya sunkuyar da kai yana jin kunya. Sai kuma ya miƙe ya tafi ɗakin Gidado. Ya shiga ya tarar da shi a zaune akan sallaya, ya jingina bayansa a jikin gado yana jan carbi. Idansa a rufe sai bakinsa da yake motsawa a hankali. Ya zauna akan kujera yana kallonsa daga inda yake. Yana iya lura da yadda idanuwansa suka faɗa jiki, kuma fata idon ta ya baki. Muhammad ya kira sunansa. Ya buɗe idon ya kalle shi, sai kuma ya mayar da su ya rufe ya ci gaba da jan carbinsa. Alamin ya ajiye zuciya ya ce, "Ba tun yau ba na gaya maka wannan yarinyar sai ta yi ajalinka." Gidado ya kuma buɗe idonsa ya ce, "Congratulations, hasashenka ya zama gaskiya." Al'amin ya sauko ya zauna a kusa da shi ya ce, "Ba haka nake nufi ba. Ka yadda da ni, ba zan ce na san ainihin abin da kake ji a yanzu ba. Amma na sanya tsananta wa mace soyayya yake." Bai ce masa komai ba, sai kuma mayar da idonsa ya rufe. Alamin ya ce, "Me faru?" Ya shiru bai ce komai ba. Alamin ya sake tambaya, "Rabuwa kuka yi?" Gidado ya girgiza kansa ya ce, "A'a." Sai kuma ya sake gida kansa ya ce, "Eh, ina ganin mun rabu. Ban dai sani ba." Alamin ya ce, "Me kake nufi da baka sani ba? Me ya faru?" Gidado ya shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Tana da ta ce min ta na ganta." Yadi ya kai sau biyar amma kalmomin sun kasa fitowa. Alamin ya yi ƙoƙarin taimaka masa. "Wani take so yanzu?" Gidado ya girgiza kai ya ce, "A'a, ina nufin," ya ajiye zuciya sannan a hankali ya ce, "Ina nufin tana tare da wani tun da daɗewa, ta ma yi aure. Ta yi aure da daɗewa." Alamin ya buɗe ido yana kallon sa cikin mamaki. Ya motsa bakinsa amma ya kasa magana. "Ban san wani irin shashasha na zama ba." Al'amin ya girgiza kansa. "Ƙarya take maka. Tana so ta rabu da kai ne shi ya saka ta yi maka ƙarya." Gidado ya sake girgiza kansa ya ce, "No, ba ƙarya take yi ba. Na gani da idona. Ciki ne ma da ita, ciki ne a jikinta. Ta kuma ce min ita mata aure ce, ta daɗe da aure." Alamin ya gyara zaman sa yana ƙarewa ɗan uwan nasa kallo cikin mamaki. "Kai, kai ba. Ba ma zai yiwu ba. Shekara ka nawa da yarinyar nan?"
Ya za ba za ka sani ba? Ta ya za ta iya ɓoye magana kamar wannan? Gida da ya ɗaga kafaɗa, "Ban sani ba." Al'amin ya sake cewa cikin faɗa, "Ƙarya take yi fa. Ni na ce maka ƙarya take yi. Cikin ƙarya ne ta saka a jikinta. Ba ta yanda za a yi ka kasa gane kana tare da mata aure na kusan shekaru 3. Yanda kuke da ita nan, ba ta yanda za a yi da tana da miji ba zai gane tana tare da wani ba. Abin da na fi tunani shine ta samu wani ne tana son ta yi watsi da kai, shine ta maka wannan ƙarya. Kawai don ku rabu yadda za ka fi rabuwa da ita." Gida da ya mayar da idonsa ya rufe, yana jin ciwon kansa yana ƙaruwa. Ban san me ya kamata in yarda da shi ba, ya Amin. A yanzu haka yaƙi ake yi tsakanin zuciyata da ƙwaƙwalwata. Zuciyata tana ƙoƙarin nemo duk wani uzuri da za ta iya nemowa a duniya don ta kare ta. Ƙwaƙwalwata kuma tana ƙoƙarin sanin gaskiya. Ni kuma babban abin da nake son sani shine me yasa? Idan har da gaske tana da aure, me yasa ka ta yi soyayya da ni, ta saka min gubar soyayyar ta a cikin jijiyoyin jikina? Sannan ta zaɓi yanzu don ta watsar da ni. Idan kuma ƙarya take yi kamar yadda ka ce, me yasa za ta yi min ƙarya? Al'amin ya dafa kafaɗinsa da hannayensa biyu ya ce, "Saboda kamar yadda na gaya maka, ta samu wani. Wani wanda take tunanin cewa ya fi ka. Dama can ba son ka take yi ba." Gida da ya ture hannunsa daga kafaɗarsa ya ce, "Idan akwai abin da nake da tabbas a kansa a cikin duk wannan magana shine Fiya tana sona. Ba zan taɓa yadda da cewa ba ta sona ba." Al'amin ya ce, "Ha, wannan zuciyarka ce take magana don tana santa, kamar yadda kace tana ƙoƙarin kare ta ne kawai. Ta ya za a yi tana son ka kuma taimaka haka?" Gida da ya ce, "Ban sani ba. Shine abin da nake ta ƙoƙarin sani ne ma. Shine abin da zan iya sadaukar da komai a yanzu don in sani. Sai dai ban da yadda zan yi in sani din. Ta toshe duk wata hanya da zan iya bi in sani, ko kuma at least ma in ganta. Ta yi blocking ɗina." Ya faɗa yana nuna wa Al'amin wayarsa, kamar a jikin screen ɗin ne aka rubuta haka. Al'amin ya karɓo yana kallon hoton jiki yana girgiza kai. A ransa yana matuƙar tausayawa ɗan uwan nasa, saboda ya san zafi da kuma zaƙin so. Ya kuma fahimci soyayyar ta yi wa Gida da mugun kamu. Sai dai bai yi dace ba, so bai yi masa adalci ba. Ya mika masa wayarsa ya ce, "Muhammadu, ya kamata ka daina tunanin ya za a yi ka ganta ko ka yi magana da ita. Abin da ya kamata ka fara tunani shine ta yadda za a yi ka manta da ita." Mama da Abba sun shiga damuwa. Ba ta kai wannan matsayin ba, kai ba ma abin da ya kai matsayin da zai saka iyayenka a damuwa. Gida da ya ce, "Ba zan iya ba, ba za ka gane ba ya Amin. Ko da zan manta da ita din, ina buƙatar in san gaskiya. Ina buƙatar in ganta mu zauna mu yi magana. Ina buƙatar in ganta mu zauna mu yi magana ta fahimtar juna ni da ita. In san ko akwai wani abu da yake damunta." Al'amin ya miƙe tsaye, baya son ya ji haushin Gidado, amma kuma ya kasa hana kansa. Ya ce, "Okay. Ta so mu je gidansa sai mu tambaya." Gida da ya kalle shi bai ce komai ba, don ya fahimci bakan magana yake gaya masa. Ya sake cewa, "Ko kuma ka kira wani a cikin 'yan gidan nasu ka ji abin da yake faruwa. Ko babbar ƙawarta haka. Ai na san ita ma za ta sani." Gida da ya jingina kansa a jikin bango yana jin kamar ya tashi ya shaƙi Al'amin. Al'amin ya ce, "Oh, haka ne fa, na manta, baka san ko ɗaya a cikin waɗannan ba. Ta ya kake tunanin zaka samu amsoshin tambayoyinka kuma?" Sai kuma ya dawo ya tsugunna a gaban Gida ya ce, "Kaga Muhammad, ba ta yadda za a yi budurwar da take son saurayi so na gaskiya kuma na aure. Za ta ƙi kai shi gidansu, za ta kuma hana shi sanin kowa nata tsawon shekara 2. A cikin biyu dole akwai ɗaya. Ko dai rage dare kawai take da shi ba son sa take ba, ko kuma kamar yadda ta gaya maka, mata aure ce take cin amanar mijinta da kai. Na san da zafi Muhammad, amma dole ne ka kalli wa'annan dalilan. Dole ka zama jajirtacce ka karɓi gaskiya. Kuma dole ka haƙura ka bar komai, ko ba don kanka ba ko don mahaifanka." Gida da ya gyaɗa kai ba tare da ya buɗe idonsa ba, ya ce, "Na gode Al'amin." Ya ce, "Na gode." Al'amin ya miƙe zai fita. Har ya kai ƙofa Gida da ya ce, "Al'amin, kar ka gaya musu please. Kar ka gaya wa mama." Sai da ya ji alamar ya bar ɗakin, sannan ya buɗe idonsa yana kallon ƙofar da Al'amin ɗin ya fita ta cikinta. Amma ba ƙofar yake kallo ba, don hankalinsa yana can wani gurin daban. Ya ɗauki wayarsa a gurin da Al'amin ya barta, ya kalli hoton kan screen ɗin. Zuciyarsa ta ƙi amince masa da fara magana Al'amin, cewa Safiya ba ta son sa tun farko. Baya jin kuma zai taɓa yadda da hakan. Ya tuna da rana ta biyu da ya sake ganin ta a rayuwarsa bayan haɗuwarsa ta farko a jirgi. Haɗuwarsa ta biyu ta kasance ne shekara 7 bayan ta farko. Bayan ya gama first and second degree ɗinsa, ya kuma yi service. Shekaru 7 sun wuce, amma bai manta da yarinyar da ya taɓa haɗuwa da ita a jirgi ba. Kuma can a ƙasan zuciyarsa yana fatan zai kuma haɗuwa da ita. A hankali yake tafiya a motarsa yana juya stiyarin cikin nutsuwa, zuciyarsa cike fal da farin cikin da bai san dalilinsa ba. Amma yana tunani akan maganar da suka yi da Abba ne ɗazu. Ya kunna kiɗa kaɗan-kaɗan yana tashi yana ƙara masa nishaɗi. A ransa yana lissafa rayuwarsa da irin nasarar da ya samu, yadda abubuwa suke tafiya. Ya yi dialing namba abokinsa da ya fito nema. "Kayya, ga nufa junction ɗin, ina zan juya?" Abokin ya dariya ya ce, "Kai fa matsala ta da kai baka san gari ba."
Ni ba zan iya ma kwatance ba, kawai ka shiga Google Map. Ya katse wayar. Gida ɗaya ɗan ƙaramin tsaki, sai in fasa zuwa ma. Ya ci gaba da driving a hankali da hannu ɗaya. Ɗayan hannun kuma yana ƙoƙarin nemo direction ɗin inda zai je. Ya ɗago kai don tabbatar da inda yake. A lokacin da ya ganta tana tsaye a gaban mota. Hannunta ɗaya riƙe da key ɗin mota, ɗayan kuma riƙe da jakarta. Fuskar ta a murtuke da alamar ɓacin rai. Ga uwar ranar da ake kwallawa a ranar. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake yi. Har motarsa ta gota inda take, sai kuma ya ɗago kai da sauri ya sake kallon ta ta mirror ɗin motar. Gabansa ya faɗi yana ganin kamar ya san fuskar. Ya ɗan rage tafiya. Ya sa ya gyara mirror ɗinsa don ya ƙare mata kallo. Ya ji wani daɗi ya shige shi. Komai na kamannin fuskarta suna nan kamar yadda yake tunawa da su. Amma yanzu da alamun girma, babu ƙuruciya, ta zama cikakkiyar budurwa. Ta zama cikakkiyar mace kyakkyawa fiye da yadda yake hasaso ta. Ya tuno da ranar da suka haɗu a cikin jirgi, surutun da ta dinga yi masa, tsokanarsa da ta dinga yi da kuma yadda suka rabu. Ita ta riga shi fita daga jirgin a wannan ranar. Dan ma'aikaciyar jirgin ce ta ɗauko mata jakarta daga inda ta bata ta dawo gurinsa. Ta kuma zo suka fita tare. A arrival ya ta baza ido ko zai sake ganin ta, amma bai ganta ba. Yi ta fatan wata rana hanya za ta ƙara haɗa su a rayuwa, kuma gashi ta haɗa su. Sai dai kuma ba shi da tabbas ɗin za ta ma tuna shi ballantana har ta gane shi. Ya reverse ɗin mota a hankali yana ƙare mata kallo don ya tabbatar da cewa ita ɗin ce, don kar ya je wata magana. Sai dai yana zuwa saitinta, sai ta ƙara yin gaba kamar bata san mota ta tsaya a gabanta ba. Ya buɗe ƙofar mota ya fito, still idonsa a kanta, yana jin zuciyarsa wani iri. Dan shi dai bai taɓa ganin macen da ta yi masa kyau kamar ta ba, bai kuma taɓa tsayar da mace a hanya ya yi mata magana ba. Ta ƙara ɓata rai tare da juya fuskarta daga side ɗin. Daga alama kallon da yake mata ya dame ta, ya tako zuwa gabanta. Sai ta zaro wayarta ta fara dannawa kamar bata san da shi a gurin ba. Yi mata sallama. "Assalamu alaikum." Ta amsa, amma shi kansa da yake kusa da ita motsawar bakinta kawai ya gani, amma bai ji muryarta ba. Ya ɗan yi shiru, yana tsoron kar ta wulaƙanta shi, amma kuma yana son gwada sa'arsa. Ya ɗan leƙa fuskarta a hankali ya ce, "Fiya?" Ta dakata da danna wayar da take yi, ta ɗago kai tana kallonsa da alamar tunani a fuskarta. Lokaci ɗaya kuma sai ga alamun ta gane shi a fuskarta. Farin cikin da ya ji a ransa ba a magana. "Malam Muhammadu ɗan Fillo." Eh, dariya. Dariyar da ya ji ta wanke dukkanin tsoronsa. Ta nuna shi da dogon yatsanta. "Washington DC." Ya girgiza kai, "No, Manchester." Ta ce, "Yeah, right, Manchester. Ya na ganka anan, me kake yi anan?" Ya ce, "Ke zan tambaya, ban taɓa tunanin zan ƙara ganin ki ba." Ta ce, "Ni ma haka ai. Shekara 5 fa ko?" Ya ce, "7 dai." Ta ce, "Wow, haka lokaci yake gudu, ka yi girma sosai." Ta faɗa tana kallon sa tun daga takalmin ƙafarsa har zuwa yalwatacciyar sumar kansa da bai rufe da hula ba. Ya shafa kansa, "Ke ma haka." Suka yi shiru duk su biyun. Kowannen sai yana ƙoƙarin kallon ɗan uwansa. Sai kuma suka kalla a tare, suka haɗa ido, sai suka yi murmushi gaba ɗaya. Motar take ce ta samu matsala? Ya tambaya na nuna motar da take tsaye a gabanta. Ta ɓata fuska, "Wallahi ta mutu, ban san me ya faru ba. Ina tafiya kawai ta mutu. Na kira kuma an haɗa ni da makanikin, har yanzu kuma bai zo ba." Ya ce, "To me zai hana ki bar mota nan? Idan ya zo ba sai ya ɗauka ba? Bai kamata ki ta tsayuwa a nan a cikin rana ba." Ta ɗaga mishi key ɗin motar. "Sai ya zo zai karɓi key ɗin ai." Ya girgiza kai. "Still sai ya je gida ya karɓa. Bai kamata ki zauna a nan ke kaɗai ba." Ta ajiye zuciya bata ce komai ba, a hankali ya ce, "In kai ki gida?" Ta juya ta kalli motar ta, sannan ta kalle shi, fuskar ta kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Sai in dawo da makaniki ɗin key ɗin. In bai zo ba kuma sai in kira miki wani bakaniken." Ta girgiza kai. "Ba wannan ne damuwata ba, yau Uncle Ahmad sai ya kashe ni. Ya ce kan in fitar mota, ya ce ban iya mota ba, baya son a bani. Ni kuma so ne in nuna masa na iya." Gida da ya mika mata hannu ya ce, "Mu ga key ɗin." Yana fatan motar lafiya kalau take, ita ce bata iya ɗin ba. Ya buɗe ya shiga ya ƙoƙarin tayar da ita, amma sai yana murɗa key ɗin ta yi wata irin ƙara. Ya fito yana kallon Safiya ya ce, "Key starter ɗin ya lalace, maybe kin yi ta murɗa key ɗin ne." Ta fara bubbuga ƙafa a ƙasa. "To ba ita ce ta ƙi tashi ba." Yayi dariya. "Duba take yi. Yanzu kirawo bakanikin ki gaya masa matsalar starter ne. Ki gaya masa kuma za ki tafi gida, ya zo gida ya karɓi key ɗin." Da abin da ya ce, sannan ya buɗe mata passenger seat na motarsa. Ta shiga ta zauna, shi kuma ya zagaya ya shiga seat ɗin direba. Suna kama hanya ya lura da kamar a takura take, sai ya ƙoƙarin yi mata hira. "Kin yi kyau, kin yi matuƙar yi min kyau." Ta ɗan ji kunya ta ce, "Na gode, kai ma ka yi kyau." Ya ce, "Ya shekaru 7 ɗin nan suka kasance?" Ta yi ajiyar zuciya kamar kiftawar ido. Ya ce, "Na ɗauka ba za ki gane na ba fa. Ina fatan kake rafa ni."
Ta ce, "Na yi niyyar yin hakan fa, amma sai kuma ya kasance kai ne. Ni ma na yi mamaki da na gane ka, amma kai ya kai ka gane ni?" Ya ɗaga kafaɗa. "Ina da saurin gane mutane. Baya ga haka ma ina yawan tunanin ki a 'yan shekarun nan. Ke fa?" Ta ce, "Ina tuno da kai ne kawai idan na shiga jirgi na haɗu da mai tsoron jirgi." Suka yi dariya tare. Wayar ta yi ƙara ta ɗauka, shi kuma ya samu damar ci gaba da ƙare mata kallo. Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na shida. Kamar yadda sanarwa ta gabata, da daidai wannan gaba za mu yi amfani wajen tantance marubuciyar da ta samu nasara a wannan gasa, ma'ana daga na ɗaya zuwa na biyar. Ake buƙatar a lissafa comment da like. Ina ƙara maimaitawa ne domin tunasar da ku masu saurare ku yi abin da ya dace wajen ba marubutan goyon bayan da suke buƙata. Haka zalika, duk da iya wannan muke buƙata wajen lissafi, amma ba iya wannan marubuciyar take buƙata ba. Tana buƙatar ku ci gaba da tura bidiyon har ya kai inda ake so ya kai. Ma'ana ku ci gaba da like da comment ɗin da sharing. Domin hakan shi zai sa bidiyon ya ishi mutane da dama, wanda kuma za a samu ƙarin like da comment ɗin da ake buƙata. Sannan da yadda Allah, ga masu ƙorafin labari baya zuwa musu akan lokaci, wasu sai bayan awa 1, awa 2 ma. Da yadda Allah za mu saka WhatsApp group da za mu saka link ɗinsa a cikin wannan bidiyon da ma wasu bidiyoyin. Da yadda Allah za mu buɗe WhatsApp group da za mu saka link ɗinsa a wannan bidiyon da ma wasu bidiyoyin na gaba. Wanda da zarar mun sauke labari za mu saka muku link ɗin, wanda za ku yi saurin samun sa akan lokaci. Na gode, na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.